Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Hausa da Hausawa. A yau shirin namu zai tattauna ne akan karin magana guda biyu. Ko me ya sami shamuwa, watan bakwai ne ya ja mata. Sannan kuma akwai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Hausawa, me kuka fahimta da wannan karin magana? Ku biyo mu don ganin yadda za ta kasance. Sunana Maryam Muhammad ɗan garin nan. Muna so mu san sunan malamin.
Sunana Bala. Yawa.
Kai Bahaushe ne?
Eh to, Bahaushe ne ni.
To alhamdulillah. Malam Bala, akwai karin magana da Hausawa ke cewa ko me ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Muna so ka fassara mana me wannan karin magana yake nufi.
Eh to, gaskiya wannan karin maganar na ji ana faɗarsa, amma gaskiya abun nan ɗinsa, fassararsa sai gaskiya ba na iya ba.
To akwai kuma wani karin magana guda ɗaya shi ma wanda Hausawa suke cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Eh to, kamar wannan ni dai a yanda zan iya kwatanta shi, kamar wanda ya sai abu zai siyar shi ya san kuɗin yanda yake tafiya, ko ba gaskiya ba.
Za mu so mu sanya sunan malamin.
Yawa, sunana Malam Abba, inkiya teacher.
Ya yi kyau.
Madalla.
Malam Abba, akwai karin magana da Hausawa ke cewa ko me ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Muna so ka fassara mana wannan karin magana.
Eh, gaskiya a nawa tunanin, dan ban sani ba, amma ko me ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata, makarar rani maybe ta yi wani abun a baya ne, wani ibtila'in ya faɗa mata ko wani abu dai gaskiya.
To akwai kuma wani karin magana wanda Hausawa ke cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Shi kuma wannan karin maganar da me zaka fassara mana shi?
Eh to, gaskiya shi ma wannan kamar yadda zan fassara shi a nawa tunanin kenan, kamar wanda ya san darajar wani abun shi zai faɗi ta wani abun. Kamar mutum yana sai da kaza babba, to ya san kuɗin ƙarama, misali kenan.
Baba, akwai karin magana da Hausawa ke cewa wai ko me ya sami shamuwa watan bakwai ne ya ja mata.
Eh, mun ji ana faɗa.
To baba, wannan fassarar karin magana muke so ka fassara mana.
Gaskiya ban san ta ba.
Baka san ta ba?
Tunda ban karanci gun ba.
To baba, akwai kuma wani karin magana da zaka ji Hausawa suke cewa wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Eh, wannan ni ma shi ma ina ji ana faɗa. Yawwa.
Shi ma kana jin shi ana faɗansa, amma baka san fassarar shi ba. To baba, mun gode. Na san kai Bahaushe ne. Haka ne?
Haka ne.
Cikakken Bahaushe. To da farko za mu so mu sanya sunanka.
Sunana Muhammad Aminu.
Malam Muhammad, akwai karin magana da Hausawa ke cewa wai duk abin da ya sami shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Me wannan karin magana yake nufi?
Abin da yasa ake faɗan wannan karin maganar shine idan lokacin abu ya yi, to ya zo, duk inda mutum ya shiga, to abin nan tabbas yana tattare da shi a lokacin.
To akwai kuma wani ƙarin karin magana da Hausawa suke cewa wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Shi kuma wannan menene fassarar wannan karin magana?
Abin da yasa ake faɗan dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, za ka je ka samu abu wani baya son shi, amma kai ka ga amfanin shi.
Za mu so mu san yaya sunanka?
Sunana Murtala Muhammad.
Murtala Muhammad, akwai karin magana da Hausawa ke cewa ko me ya sami shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Menene fassarar wannan karin magana?
Har kin fata da ni wa shamuwa watan bakwai, duk abin da ya same ta, ke ma kin san hadiri ne ware ba.
To akwai wani karin magana guda ɗaya.
To.
Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Kwarai ma kuwa.
Shi kuma wannan fa?
A kai, ke tambayar taki da wahala.
Akwai karin magana da Hausawa ke cewa wai ko me ya sami shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Menene fassarar wannan karin magana?
Ban sani ba.
To akwai kuma wani karin magana da Hausawa ke cewa wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Shi kuma fa?
Shi ma ban sani ba.
Shi ma baka sani ba? Yanzu kamar misali ina son wannan katuwar kazar. Ba za a iya siyar min da ita haka ba har sai an ɗaura ta a sikeli?
Za a iya.
Ba za a iya siyar min da ita.
Za a iya.
Amma yanzu nan shine sikelin ta kenan.
Shi ne sikeli.
To shikenan, amma dai za ka min ragi ko? Mama, za mu so mu sanya sunanki.
Sunana Maryam Haruna.
Ashe ma takwarata ce. Ga ki mama na, ga ki kuma mai sunana.
Gaskiya ne.
To mama, akwai wani karin magana da Hausawa ke cewa wai duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Me wannan karin magana yake nufi?
Wannan karin maganan yana nufin duk abin da ya samu mutum shi ya jawo kansa.
To akwai kuma wani karin magana da Hausawa ke cewa wai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Shi kuma fa?
Shi ma wannan karin maganan dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Kamar za ka saida abu ne, ai kai ka san kuɗin kayanka yadda kake so ka saida. To kin gani dai haka nake gani yake nufi. To amma ban sani ba ko da wata manufa.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Ibrahim Muhammad Jibril, tsohon ɗalibi a sashen koyar da harsunan Nigeria, Jami'ar Bayero Kano. Karin maganar duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya janyo mata. Shi dai wannan karin magana ya samo asali ne kasancewar shamuwa wata tsuntsuwa ce wacce ba a ganinta, ba ta bayyana a ƙasar Hausa sai lokacin damuna ya kankama. To duk wani abu da ya same ta, walau mai kyau ko mara kyau, ya same ta ne sakamakon bayyanan nan da ta yi a watan bakwai. To wannan karin magana ana amfani da shi ne duk sa'ad da wani dalili ya sa wani abu ya samu mutum, sai a ce duk abin da ya samu dama shamuwa watan bakwai ne janyo mata. Misali, mutumin da yake mai yawan kwaɗayi, to wannan kwaɗayi da yake yau da kullum sai ya kai shi ga har an yi mushi wulaƙanci, ya shiga cikin ƙasƙasci, to sai a ce ai dama duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya janyo mata.
Duk wanda ya barki shamuwa ya ban nama, kuma wanda ya kama shamuwa ya ci amana, domin jakadiya ce, jakadiya, jakadiya ta Allah, jakadiya ce, jakadiyar ruwa ce, don ba za ta zo ba sai ko watan bakwai, watan bakwai, kun san watan ruwa ne.
To karin maganar dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, shi wannan karin magana ana amfani da shi ne a lokacin da ake so a bayyana darajar wani abu ko ilimin wani abu, a danganta shi ga ahalinsa. Misali, idan ya zamana mutum ya zo yana tambaya akan wani abu, shi dai asali ana yin wannan karin magana ne saboda wada a halittarsa ƙaramar halitta ce kamar yadda jariri yake, shi yasa ake danganta su. Idan ya zamana mutum ya zo misali yana tambaya akan yadda ake wasa sakamakon bal tsakanin misali Manchester Madari nawa da nawa aka tashi, to wanda ake tambaya ya ce a bai sani ba, a ya baka sani ba, to sai ya ce a ai sai ka tambayi waɗanda harkar su ce kallon bal, domin dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ko ya zamana mutum ne yake so ya aure, yake son ya auri bazawara, to ya zo kuma ya samu mutumin da ba shi da alaƙa da auren zawarawa, bai san yadda zamantakewarsu da ɗabi'arsu take ba, sai a ce ai to je ka wajen wane yana yawan auren zawarawa ko ya a auri zawarawa, domin kuwa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, shi yake da alaƙa da wannan abu. Ko kuma ya zamana wata sana'a ce kake so ka shiga, sai a ce to je ka cikin ahalin wannan sana'ar, su za su yi maka bayanin abubuwan da suka shafe ta, in ma wani ilimi kake so ka sani a cikinta. Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance a shirin namu na yau tare da Hausawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin shirin Hausa da Hausawa a Sirrinsu Media TV.
'Yan fim da fina-finan Hausa sun zama tamkar hantsi leƙa gidan kowa. Kusan kowane gida suna kallon fina-finan Hausa. Zan so ka gaya masu kallon mu kamar fina-finai nawa ne ka rubuta?
Na rubuta fina-finai 117.
A sirrin ai salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine sirrin.
Masu kallon mu za su so ka ɗan nuna musu ɗaya daga cikin characters ɗin.
Alhamdulillah, a ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Kowa ya bi, ni ma na bi.
Sunana Nafisat Salisu, ni ce zan dinga kawo muku zafafan labarai daga Kannywood yayin da zan dinga hira da manyan jarumai, sannan kuma zan dinga kawo muku yadda ake shirin fim kai tsaye, yadda ake waƙa da yadda ake ɗaukan waƙa, sannan kuma zan dinga ɗauko muku ɓoyayyun batutuwa da ba ku sani ba a duniyar Kannywood.
Gwamnati ikon Allah.
Gaskiya ni ba zan iya auren namiji mara mata ba, na fi son mai mata, ko da ɗaya ce ko biyu, kai ko ta huɗu ce zan iya shiga, ban da matsala.
Ka kai da kotu ka kare kanka. Tsakani da Allah.
Kasance da Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku.